Sai mu yi ma Allah godiya, tunda can baya kowa ya sani wannan huri sai wani da wani. Yau ga munan muna cikin rana ta, sai mu ce ta sati guda ana ayyuka, kuma ayyukan nan règlement intérieur ne aka yi. An yi règlement intérieur a shekaran jiya, an yi commission commission. Don commission commission kinan da an kai su ne in Allah yarda a ciki za mu hidda kundi na ƙasanmu, tunda in an ka diba a can baya kundi na ƙasa ba namu ne ba, na Turawa na. Amma yau sai mu yi ma Allah godiya ƙarƙashin wannan majalisa ta ceton ƙasa, cewa da Président de la République Abdourahamane Tchiani, muna ma Allah godiya da yau gashi duka dokokin da za mu kawo na ƙasanmu ne, kuma mu gashin kanmu ne za mu ci. Kenan wannan vraiment a matsayina na conseiller consultatif muna yi ma Allah godiya. Ayyuka gaskiya sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, tunda ayyuka gaskiya mutane suna jin daɗi, tunda abubuwan ga da muka yi nan ba wai ɓoye na aka yi, a bayyane na aka yi, 'yan ƙasa duk suna gani, 'yan ƙasa suna kiran mu, suna jin daɗi. Abu guda mu dai a matsayinmu na wannan mashawarta da mun ka zo, saboda kan mutane su yi dibin wannan conseil consultatif, mutane na ɗaukar su kansu dipitoci. Kai wanda ma ya san ciwon kai ne bai kamata ma a kira ka député ba, parce que in kuka diba dipitoci na can baya kama shekana yi ka ne, tunda dipitoci na can baya talaka ba su gani a ƙasa ba. Amma yau muna yaƙini da cewa a cikin programme na Général d'Armée Président de la République Abdourahamane Tchiani, talaka za su ji daɗi, tunda shi yau duk guri ne da talaka ya ce alhamdulillah. Talaka shi kwana lahiya, shi tashi lahiya. Tunda in kuka diba muna cikin yanayi na ruwan sama, muna cikin yanayi na damana. Yau babu talaka abin da shi so a kare mai gona ta yi, a yi ruwa na sama, shi samu shi shibka, shi noma, shi maimai, shi girbe abin ya ci. Makiyayi cawa ta hito shi ta shi sa dabba ta abin da talaka ke so kenan. Kuma duka cikin refondation wanga da muka yi, insha Allahu wannan za a yi shi. Saboda in kun ka diba yau ƙasar ga tamu ba haka an ka so a yi ba, da a aza ƙasar ga tamu ba za a kai wanga lokaci ba. To da yarda Allah da roƙon Allah malamai, Allah shi ma malaman mu albarka da almajiran mu. In kun ka diba yau malamai dare da rana, turar da an kai kudeta alƙunut, a yi alƙunut, su yi azumi lokaci zuwa lokaci, a karanta Alƙur'ani, ga munin sai mu ce alhamdulillah. Da haka a cikin shawarar da za ni ba da a shugabanninmu, a kula da malamai, a kula da malamai. Paske yau mu yau babu abin da muka tamaka da shi kawa roƙon Allah. Kenan a ci gaba da roƙon Allah, malamai a kula da su, a samu ko wata jas ɗan lokaci zuwa lokaci ana musu. Tunda in ka diba can baya, in ana kiɗe-kiɗe, a yi ta watsi da kuɗin ƙasa, kowa ya gani can baya. Yanzu ko bai yiwa katar da yau ana wani bid'a, ana wasanni, ka ga magabatan gana mu suna wasa da kuɗi, bai yiwa na haka nan. Me can baya kowa ya gani, sai ka ga an gayyato. Me yasa kun ka ga su Rarara sun haukace? Can baya za ku ga mawaƙa sun zaka daga Nigeria, ka zo kana batsa ana watsa ma kuɗi. Amma yau wallahi tallahi maƙiya sai dai su shi kumya. Ba a taɓa ganin yau shugabannin gana mu ba wani mawaƙi sun gayyace shi ko wani mawaƙi ko na ƙasa na kaga suna waci da kuɗi, wallahi sai interdit. Don haka wannan vraiment muna yi musu godiya. Kuma talakawa wannan mulki waɗanda a can ƙasar waje na 'yan adawa masu ɗumumuwa cikin yanar gizo, wallahi tallahi wannan mulki mu da a ƙauye wanda a birni bai sani ba, mutane na ƙauye wallahi dubu bisa dubu suka ba da goyon baya ga wannan mulki, dubu bisa dubu. Kuma kowane lokaci roƙon Allah akai, musamman shugaban ƙasa da ka hitowa tunda muke Nijar ba mu taɓa ganin shugaban ƙasan da ya hiddo magana wadda ya zamanto dalla-dalla an kai mutane. Kun ga na farko shugaban ƙasa Général d'Armée Président de la République Abdourahamane Tchiani, shi Faransai, shi Zabarmanci, shi Hausa, yanzu har ga Hillanci ya kawo yasa. Da Allah a tarihi wata taɓa ganin gwamnatin da an ka samu yi haka. Da haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In kun ka diba yau, refondation kin ga da an ka ce, tabbas haka ne. Yau cikin tahiyar ga ta majalisa ga akwai saraki uwayen talaka ciki, akwai malamai, akwai guramu, akwai makahi, akwai jeunesse, akwai mata. Jama'a, in ba wani abu da ɗaukaka da Ubangiji, wata taɓa ganin haka a tarihi? In ba yanzu ba, a can baya, tsakani da Allah, gurmu bai iya takara shi zuwan ga wuri, makaho bai iya takara shi zuwan ga wuri, a sarki bai takara, sai a ce sarki bai takara. A lorke yau cikin programme na général d'armée président de la République Abdourahamane Tiani, shi ya kama ga wuri. Don mu zaman da ake ba wai département ta ɗauko mu ko jawa, a'a, ganin na an kai mutane ne waɗanda mu tsakaninmu da Allah muke yi, kuma muna yi don talakawa. Tun da yau cikin programme na général d'armée président de la République Abdourahamane Tiani, kowane lokaci son shi kai talaka ce alhamdulillah. Mu gudunmuwa da za mu kawo wajen jeunesse, dan a jiki na ma ya huce jeune, me ina ta da jeunesse dama ni kowane lokaci jeunesse. Abinda muka so ga wannan tahiya, a kula da jeunesse, a kula da jeunesse, a samu musu aiki. Tunda in kun kadiba wannan ta'addanci da aka yi, ba wani abu ka kashi, rashin aiki wani bai ka kashi. To a cikin program in Allah da shawarar da za mu kawo, a samun mu matasa aiki. Gudunmuwar da muka ta matasa, tsakani da Allah ana aiki da ita, ana aiki da ita, saboda wannan président da Allah ya kawo muna dama na talaka na sarki ne. Président na conseil consultatif wanga sarki ne, kuma dama sarki uwayen talaka ne, kenan shi ya san ciwon matasa. Mu muna yaƙini da cewa wannan bawan Allah, surtout musamman wannan komiti da an ka aza mutum 24, ni dai Ali Tiani, wallahi na yarda da su, na yarda da Allah, na yarda da su, parce que mutane ne wanda tsakani da Allah duk abin da kun ga za su kawo, wani décret, wani statut de règlement, wani loi da za su kawo, tsakani da Allah sai sun san abin da zai gyara ƙasar mu ne. Tunda in kun ka diba can baya, duk wani loi da za a kawo nan cikin assemblée, Turawa na ka rubuto mana ita a rubuce su kawo. Da shike kuma can kowa ya sani ba mulkin adalci na ba, sai ya zama to loi kenan ko an kata ko wadda za ta saba mu addinin mu ce, sai ku ga sun ce sun yi adoptanta. Gudunmuwar da za su ba mu, mu mun tabbatar da wannan matasa duka wanda a cikin ƙasa ga 'yan Nijar dai, ba ce muku wanda ba 'yan Nijar ba, wallahi suna ba mu gudunmuwa ta roƙo Allah. Babu abin da adda daɗi kamar roƙo Allah. In kuka diba shekaran jiya na interview wanda mutane sun kai complication shi, ni ce coup d'État namu na Nijar ko kyashi ba a kashe ba. Kuma je me répète, ina maimaita, wallahi ba a kashe kowa ba ga coup d'État kin da an kai. Me ban ce ba a yi kisa ba. Kisa wannan duk mai rai ya san sai ya mutu, kullu nafsin za'iqatul maut. Da haka alhamdulillah, mun gode ma Allah, saboda Allah ya ce gode ma kaɗai in baka da. To wallahi mu mun gode ma Allah. Wannan mulki mun gode, mun gode Allah, mun gode Allah. Ka sabko mana ruwa masu albarka da damana mai albarka. Jami'an tsaron mu kuma da a horon daga, Allah ya tsare mana su.